Suka sa an ciniki suna wurin. Sai manzo Allah ya hau minbari sai ya ce, me yasa mutane suke yin kaza bayan Allah ya haramta? Me yasa mutane Allah ya ce su koyi da annabi suke yin abin da annabi bai yi ba? Me yasa mutane suke yin abin da ba a ce musu su yi ba, ko kuma suke barin abin da aka ce su yi? Duk sai ya faɗa, kuma bayan mai laifin na wuri ba zai faɗa ba. Saboda haka sai ya hau minbari kawai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kama huɗuba. Kai daga nan su zo gobe su ce ma Aisha magana walitaka za su zo? To ai ba za su zo ba. To haka manzo Allah yake, sai ya hau wato don ya bayyana musu abin da suka yi bai kamata su yi shi ba.
فإن قيل فما معنى قيل يوسف عليه السلام لأخيه؟
In aka ce, To sai ka ce ba yanzu ana magana za a iya cewa kaman da zai yiwu a ce an daga manzo Allah kaman an yaudare su kenan ko? Shine man gashana fa laysa minna ko? Malam ya warware, to shi kenan. Sai ka ce to malam, na ji, na fahimci abin da ka faɗa, irin abubuwan da ka kawo na hujjoji akan wannan hadisi har ya zama da kai kaman ba zai ɗauka ba. To ina magana Annabi Yusuf shi kuma ai lokacin da ya aka yi? Na'am.
جعل السقاية
Ai kaga lokacin da ƴan uwan shi suka zo suka yi awon abinci, waja ikhwatu Yusuf fa dakhalu alayhi fa arafahu wa hum lahu munkirun. Walamma jahazahum bi jahazihim qala tuni bi akhin lakum min abikum ala tarawna anni ufi al-kayla wa ana khairul munzilin. Har inda aka zo ya ce to ga abinci an baku. Wato da suka zo ƴan uwan Yusuf suka yi awo daga Masar, yunwa ya dama ba mafarkin sarki ya fara aiki. Suka zo suka yi awon abinci a Masar, sai ya shiga ciki a inda dama duk wanda suka zo daga ƙasar duniya za su sai abinci, to ana kashe wuta ko? Duk wanda suka zo za su sai abinci sai ana ba su masauki kyauta, gobe sai a ba su abinci sai su koma. Wanda suka zo Masar. To da suka zo suka yi awo, suna zuwa sai ya gane yan uwan shi ne, shi Annabi Yusufu. Sai ya je wurin su kamar yana fira, baki ne aka samu daga wata ƙasa, suna ta tattaunawa, suna ta tattaunawa, har sai da inda ya kai su inda yake so. Ah, yanzu dukan ku ne ƴaƴan mutum ɗaya ne? Ka baban ku Allah ya bashi ƴaƴa. Dukan ku nan? Ya ce eh wallahi, ai ba babu ba ne, har da wani guda ɗaya ba mu zo da shi ba ne, ƙaramin. Sai ce to da sauran aka gama ba su abinci, sai ce to da Allah ku zo min da shi, shi ma an gan shi mana. Ha, a zo da shi, ya ce ka zo da shi. Da ya ga suna wani haka, ina so in gane gaskiya, in ba ku zo da ɗan uwan naku ƙarya kuke, kuma ko kuna ba za a ba ku abinci ba. Gida suka gaya wa babansu gashi gashi gashi, sai babansu ya ce ina nan musu da huwa. In za ku zo da shi, suka ce, suka je da suka da baban shi ya riga ya gane. Suka zo da Yusufu, da suka tashi komawa sai ya ce a sa mudu da ake awon abincin baki ƙasa ƙasa a cikin kayansu, kuma a sa a cikin kayan Bunyaminu. Da aka sa suka kama hanya, sai aka ce a bi su. Ba plan ba ne, ai an shirya ne ko? Sai aka ce a bi su. Da aka bi su aka ce kai kai, ayyatuhal iru innakum la shi ku barayi ne? Ta ruwa ko ba barayi ne. To me kuka rasa kuke cewa da barayi barayi? Ba gawar mudun da ake yawo na sarki na yake? Suka ce mu ba barayi ne, ku ba barayi ne, to sai mun dace kawo dukan. Allah da iko Annabi Yusuf ya sani su a ƙasar su a Kudus, in kai sata to zaka koma hannu wanda kai sata, ka zama ba su har abada. An fahimta da kyau? To da aka zo da ba sai sa kaya a kayan Bunyaminu, kuma sai can wa barayi ne, to ku zo sai Allah ya kawo. Saboda da ya tun wani da ya kai, sai aka shiga awo, aka shiga bincike, a ƙarshe aka ciro mudu a ina? Kayan Bunyaminu. Da aka ciro mudu a kayan Bunyaminu, yanzu me ya matsayin Bunyaminu? Bawa. Kaga aka bi don bashi lafiya lau cikin kwanciyar hankali, sai ya riƙe shi. A'a, wannan ba zai yi ba, gara kowaye a cikin mu ka kama wannan, akwai damuwa a kai. Suka ji duniya a bai gagara, sai suka ce ku ba ta mutu shi ko ba ɓarawo ya ɗan uwan shi ma sa ta yi bashi. Kaga sun ba shi labari da suna da ɗan uwa ya ɓace, shi kuma shi ɗin ne Yusuf. Sun ba shi labari. To a nan abin da malam ya kawo karatu yanzu, saboda Allah abin duk ba tsari ba ne. To Sai ka ce annabi Allah ya yaudara kenan. Shi yasa aka kawo karatun, ba wai kawai kissa.